Alhamdulillah, masha Allah. Ke Alƙur'ani wasa ne? To tsaya. Ga sabon aiki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Masha Allah. Sai mu fara ajiyewa nan. Sai an basu. Ga kulli.
Ga.
Masha Allah. Mu je in ga ko zai buɗe. Dama da zan da nace ki dora abincin ba ki dora ba ne?
Na zo ina ta duba ashanar ban ganta ba. Wannan abun kuma da na fito na koma ɗaki shine wannan abun ya faru.
Ba matsala yanzu insha Allah ku shiga duba ki gani, ina jin ba za a rasa ta a cikin baya. Bari in duba mata ƙofar ne kuma da ko za ta buɗe. Wannan manyan baki. Wannan manyan baki. Ni da ma zan iya tuna addu'ar nan ta shiga ban ɗaki. Eh, ba ka fa da matsala. Yanzu nan zan fito. Ina gama uzuri na zan fito.
Subhanallahi.
Me ya faru?
Haba Jabiru.
Me?
Sau nawa nake gaya maka idan zaka shiga ban ɗaki da ƙafar hagu fa ake shiga fa. Kuma sannan ba a shiga ban ɗaki ana hayaniya, ka san fa ban ɗaki matattara aljanu ce fa.
Yanzu shine dalilin da yasa kika rabka min subhanallahi, kika hautsana ni, kika sani zan je in bige, in je in gwabje kaina inda na fasa kai jini yana zuba, kuma kice me? Wannan abin zaki gaya min?
To kenan ni bani da yancin da zan gaya maka maganan gaskiya kenan. Idan zaka shiga ban ɗaki da ƙafar hagu ake shiga. Sannan kuma in ka tashi fitowa da dama zaka fito.
Eh, in zan shiga sai in ce me?
Addu'a ake yi mana.
Eh, wacce kenan?
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is.
Eh, gidan malam dan ba'ura. Ke dai kullum wai ke ai tambaye da ni miki na tambaye ki ne in ji shin kin ma sani ko biki sani ba. Kike nema ki rena mu hankali. Wannan addu'a na jima da haddace ta. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ai rai da iyata. To kika sani ko na ya zuci ko ban yi ba? Waye ga miki ba da kafar da mana shiga to?
Saboda na gani shi yasa, kuma na san za a yi. Shi yasa na fito na tsaya in gani.
Kin ga shi kansa wanda muke waya ci gaba da kira na saboda yanda ya ji ni a gigicen nan ya ji kin rabko subhanallahi nan ya ɗauka wani abun ne yake faruwa. Ni ki daina min irin haka. Ki daina min haka, ba na jin daɗi. Wannan ai wulakanci ne. Kina nema ki mai da ni wani jahili kenan, ban san abin da nake yi ba. An ga miki ni ba na yin addu'a? Eh.
Kenan yanzu duk abin da zan gani kayi ba daidai ba in gyara maka laifi ne?
To ni dai ban saki ba. Amma za ki gyara min ba irin wannan hayaniyar take ba, ba zan gane ba haka. Ki ringa mutane ihu aka, eh, haka ake yi. Ba na so. A ƙyale ni. In na tuna zan yi, in ban tuna ba ba ruwanki.
Allah ya baka haƙuri.
Amin. Inda gaske kike yi. Gaba ɗaya ma na ji ma abin ya koma na ma daina ji.
Babu wanda ya janyo mana abin nan sai Jabir.
Kai fa ba matsala ba ne, ni abin da nake ta gaya maka kenan. Mu kayan mu a koda yaushe, mu ba wani abin nan, mu muna da kaya, muna da kaya, muna da kaya. Ka ba da kuɗi kawai ai harka. Ni ba da matsala. Inda kuɗi kaya na ndi na sayarwa ne gabaki ɗaya, ba wani wanda zan wani aje shi. Menene? Lokacin nan na waya? Ka rafko min kira ko ƙarfe 3 dare ne. Me? Zan ɗauka. Mu gama daddale cinikin ma'ana. Kaga in ma bana nan ka je ka sami yaran nan. Ka ba su kuɗi. Iya abin da ka bayar su ƙirga maka kayayyakin ka su baka ka tafi. Ran da ka ciko sai ka zo kwashi ragowar. A'a, ban san bashi ba, ni ba haka nake ba. Iya kuɗinka iya shagalinka. To na yadda ai haka. Ai haka. Ai ba matsala. Shikenan. Na shigo gida ba damuwa.
Sanda dawo.
Yawwa. Ya labarin girki ya dahu?
Yana nan na kusa gamawa, saura kaɗan.
To gwara kamata an gara don wani ke ji.
Ina son magana da kai.
Kuma hai, wai Zulai, me ke da miki ne tunda nan yanzu na dawo abin nan shiga ciki mana magana sai a nan?
Jabir, ina so na faɗa maka wata magana. Ya kamata duk sanda zaka shigo cikin gidan nan ka ringa sallama. Ba ma iya cikin gida ba. Ko da jama'a ka zo wucewa ya kamata ka dinga musu sallama. Saboda ba ni na faɗa ba, hadisi ne ingantacce. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya zo guri ya fara muku da magana kar ku amsa masa. Ya kamata duk sanda zaka shigo gidan nan ka ringa sallama. Ka ringa kuma neman izinin shigowa, idan an yi maka sai ka shigo.
Zulai, ni da gidana wannan iska ne zai bani izinin shigowa a kame ga mukulli a hannuna in zurkuma burkun buɗe in shigo sai kuma wai na jira wani min izinin shigowa gidana ne fa. Wannan irin lissafi kike yi? Kar ki manta fa waya na ta ina yi ko? Ina yin waya shikenan kuma an ce da ke ba na yin sallama ne wata rana ina yi ko?
Sallama fa tana da matuƙar muhimmanci. Saboda menene? Saboda addinin Musulunci ya zo mana da hanyoyi da za mu kare kanmu daban-daban. Kowane aiki fa akwai tanadin addu'ar da addini ya masa tanadin. Kar ka ga fa cewa daga ni sai kai muke rayuwa a cikin gidan nan. Ba mu san tarin irin halittun da suke tare da mu a cikin gidan nan ba fa. Ta hanyar addu'a ne za mu iya samun kariya. Za ka ga mutum ya zauna lafiya ba tare da wani abu ya same shi ba. Ita kanta sallama ma neman aminci ce a gurin mutane da gurin Ubangijinmu.
Kina nufin nan gidan babu aminci kenan?
Ba wai na faɗa maka haka ba ne ba, ina faɗa maka gaskiya ne. Ina so kuma idan na faɗa maka magana matuƙar idan gaskiya ce ka ringa ɗaukar ta.
Kin ga Zulai, ni fa na gaji. Ban fa aure ki don wa'azi ba. Ga lasifikoki nan baja-baja iya masallacin man sharani lasifika ta fi guda 60. Duk na ji ga mutane nan suna ta bayanan su in wa'azin nake son ji in ji mana. Na auro ki ne don mu rayu a nan. Magana ce ta aure ba kuma magana ce ta ki riƙa zuwa ki baje min halari da ishmawi da Izziya da qawaidi ki riƙa min bayanai bayanai ba. Ba wannan ne yasa na auro ki muka zo gidan nan ba. Ki gane ki tsaya iya matsayinki. Ni ba na son wannan shawarce shawarcen naki. Gaskiya kin takura mu. Ba na so kuma ni. Ki ƙyale ni.
Ni ina gaya maka akan ka gyara kuma ka kula da abin da kake yi.
Kin ga girki na kusa da bakon kuma je sai a waje.
Ya kusa.
To a gama kama ba sai kin shigo ba.
To shi.
Ban nan shiga ciki. Na shiga na yi dai sallama. Assalamu alaikum. Ba ban yi ba? Ha kan jiki da Allah.
Allah ka fitar da mu. Allah ka fitar da mu.
Gidan nan fa ko ga da sanai haka zan haƙura mu bashi, gwara mu fita. Mun yi du'a'in nan, mun yi du'a'in nan, to mu bar wa Allah ikonsa, ko ba haka ba? Eh, mu fita mu kira al'ulama'u su ma su zo su baje nasu kolin, su yi du'a'i, arha ba ta yado. Shiga zaki ki ɗauko mahaifinki mu zo mu tafi.
Wallahi ba zan iya komawa ciki ba wallahi.
To Zulai, haka zaki bi ni tinki? Zaka zan fita da ki kina matar aure ba mahaifi ba komai? To ni ba shiga ce kawai matsala. Da sai ni shigan da miki mayafin. Amma kin ga mu dai buɗe ƙofar tukunna magani, in ya so kowannen sai ki kwance sai ki yafa dai, ai larura ce za a yi. Wannan wace irin masifa ce? A zabga abin nan man kuli-kuli, na gaya miki ya ki buɗewa yanzu ma. Ga gida da shegen tsayi. Kin ga Zulai, da faman bari in haura, in na fita na sako miki igiya ke ma in je ki mu fita, sai fa an bar gidan nan yau. Kai! Eh? Karkawo, karkawo, karkawo. Ya mutum zai manyan baki kuma ya ce zai tafiya basu dan ku fa muka zo. Eh? Haba bayan Allah. Wannan wani irin baki ne? Wannan ya kuma manyan baki ba ne, miyagun baki ne. Da Allah da Annabi kurfa mana asiri, me kuma kuke so?
Saboda rashin godiyar Allah ba.
Kar. Gurin ku muka zo ai. Gurin ku muka zo. Wani irin baki ne waɗannan? Wannan wani irin miyagun baki ne? Wannan ba manyan baki ba ne. Wayo!
Jabir, baka yi addu'a sanda zaka kwanta ba.
Zulai.
Ko da yaushe ina gaya maka ka kasance ko da yaushe a cikin addu'a. Ko da yaushe fa ina gaya maka maganan nan.
Gaskiya ban yi addu'a ba. To yanzu wace addu'a ce ne ma ban yi ba to? Ta kwanciya? Me zan ce to?
To ai addu'a ba ta da wahala. Ko iya ƙul huwallahu ka karanta, ka karanta kula uzu birabbil falaq, kula uzu birabbin nas da ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ya wadatar. Duk ba za ka kasance a cikin irin waɗannan fitintunan ba.
Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. To ina riga na tashi. Alhamdulillah allazi ahana wa adama amatana wa ilayhin nushur. Dan kana ma mutum.
Duk ka san da waɗannan kake kwanciya baka yi addu'a ba.
To Zulai, ya za ka yi sha'anin shaidan manta nake, sai in kwanta ina ta abu, waya ta na kusa da ni, duk anan na samu matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An samu matsala sosai. Har yanzu tsoron ki nake ji.
Ban gane tsoro na kake ji ba.
Ni ma tsoro na nake ji. Gashi kayan ne.
Ban gane kayan ba ne.
Zulai, labarin da tsayi, ciki na ya hautsi ne sosai. Bari in ce in samu in sauke. In na juye sai in dawo sai na baki bayani. Bari in shiga banɗaki. Shi ma fa da addu'arsa.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi wa min ash-shaytan.
Eh, ban manta ta ba. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi. Eh, na riƙe. Bari in buga ta kafin in shiga banɗakin da ƙafar hagu ko?
Sannan idan ka tashi fitowa sai ka fito da dama.
Sauran bayani.
Waye? Waye? Ni ne nan.
Wayo!
Zulai.
Me ya faru?
Ke ce?
Ni ce mana.
Ya tafi.
Shi yasa nake gaya maka a koda yaushe ka ringa yin addu'a. Yanzu da addu'a kake yi, wannan abubuwan duk ba za su faru da kai ba fa.
Gaskiya ne. Yanzu ma kuskure na sake yi. Ba ihu ya kamata in ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, idan masifa ta samu mumini an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko? To na tuna. Alhamdulillah, masha Allah.
Ana ji daɗi a raina.
Masha Allah. Allah. Hai.
Bula ce.
Yanzu kai mai ɗauke-ɗauke duk aljancin ka baka jin tsoro?
Wato ni ainihin abin da ya fi bani dariya shine lokacin kai da confidence ɗinka baka jin tsoro, kai ɗaya mai gidan, ita kuma ta ga abin da ta gani, ka fito da confidence ɗinka za ka fita. Wato ainihin sai ka ga ita ma abin da ta gani, sai ka rintumo da gudu, kuka zo kuka haɗe.
Ai haƙiƙa wannan fim, mu dai a tarihin fim ɗin Hausa ba mu taɓa ganin irinsa ba. A ce a yi fim a gama mutum To kuru ɗin ma gashi iya mu kenan.
Wannan haka ne.
Ya mu kenan, mu biyar.
Gaskiya alhamdulillah.
Me ɗauke-ɗauke kenan.
Ni abu ne ya ban alhaji na gaya ma. Fim biyu kenan. Ɗaya mun yi farin tsoho, tsoho ya sauka da kwari. Gaba ɗaya mutum uku. Ina ganin abin alhaji, amma yau na ga wanda ya fi shi kuma mutum biyu ma gaba ɗaya.
Lallai ne ka. Alhamdulillah.
Yawa.
To ni ma a hasko ne in yi bayani.
Mai gayya mai aikin shi yana ta fama ba.
Tsaya ku tsaya, kowa ya shiru.
Aljana.
Ina farin ciki. Ina jin daɗi a cikin wannan lamari tun da ake ba yanzu ba, tun da a Kannywood ba a taɓa yin fim mai mutum biyu ba. To sai gashi yau ya kasance a kaina. Dole in gode wa Allah, kuma ni ce jaruma.
Masha Allah. Eh, kuma ni na ranta ba samu.
Ni kuma ni ne DOP ba.
Gagarumin aiki daga ARA Movies.
Sosai ba.
Yawa, sai kuma mai gayya mai aiki.
Eh, sai mai gayya mai aiki.
A'a, wata gayya ba wani aiki. Ina gayya take? Ai ba mu da yawa.
Eh, kuma ba ka.
Ni ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Har kullum abin da muke ta kira ga al'umma, muke ta so mu nuna musu, mu dai buƙatar mu mu ga mun zo da abin da al'umma za su amfana da shi.
Haka ne.
Wato wannan kyauta ce daga Allah. Ni kaina ban yi tunanin haka ba. Wato a wani sa'in sai a riƙa cewa wai ka zama cinye du. To ba wai haka ba ne. A duk inda Allah ya baka abu to ka gode masa. Allah yana alfahari da mutumin da ya bashi ƙwaƙwalwa da ƙarfi da lafiya kuma ya amfani da su ya amfanar da kansa. Domin abin nan dukkanin mu mun yi gaba ɗaya amfanin kanmu ne, kuma iyalanmu da sauransu da shi za mu ci da su, ko ba haka ba? Kuma duk wanda ya zo nan da ya ma'aikaci ne. To a nan Allah ya sa a ARA Movies Allah ya ba mutane masu ƙwaƙwalwa, masu tunani, wanda Allah ya kimsa musu basira. Ma'aikatan magabaki ɗayan su ƙwararru ne. Zaka tarar mutum ɗaya iya aiki na production aƙalla aiki kala huɗu. To idan muka zo muka yi haka, to sai kaga wane ya taimaki wane, wane ya taimaki wane, wane ya taimaki wane. Wato wannan labarin a dare ɗaya Allah ya saka min tunaninsa. Wani aiki da zan yi, to kuma sai ya zamto an samu ɗan akasi a raguwar wasu daga cikin jarumawan da za mu yi aiki tare da su. To dama ni ne darakta kuma ni ne producer na wannan shiri, kuma ni ne na ɗauki nauyi da kuɗi na zan yi shi. To kuma ina ganin shi lokaci yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa, ba na son lokacin ya wuce a banza. Yawwa, ma'aikata na suna nan, tunda akwai ma'aikata to aiki ya zo kawai. Duk ma'aikatan sun gamsu cewa za su zo su yi aikin, matsala kawai ta 'yan wasa aka samu. To kuma dama ni ne jigon tafiyar, to sai nake ganin to me zai hana na yi wani abu wanda ma ba a taɓa yinsa ba. Dama ina da wannan burin a raina. Sai na roƙi Allah a dare, a daren da nake tafiya saboda wancan matsala ta faru. Dama duk sanda abu ya faru daga kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, To Allah sai ya baka abin da yafi wanda ka rasa.
Gaskiya ne.
To saboda haka da na ce haka, sai na roki Allah ya kimsa min tunanin ya zan yi na yi wani abu wanda zan iya yin fitar aikin nan ba tare da na yi asara ba. Tunda na gayyato ma'aikata za su zo su yi, kuma na kashe kuɗi na yadda za a yi aikin a wannan lokacin. To sai Allah ya sako min wannan tunanin. Wanda dama can na daɗe ina da tunanin na yi fim mai mutane kaɗan. Na taɓa yin fim wai shi Gaskiya da Gaskiya, mutum huɗu ne a cikinsa gabaki ɗaya. Na ga kakaf ba a taɓa yi ba. Na zo na sake tunani na yi wani fim wai shi Farin Tsoho. Shi kuma mutum uku ne a cikinsa.
Gaskiya ne.
Yau wato sai nake tunanin to ya zan yi ne abun kuma da ba a taɓa ba, saboda ni buƙata ta kullum na ga na zo da abun da ba a taɓa gani ba, sabo.
Sabon abu. Gaskiya ne.
To sai Allah ya kimsa min tunanin shi wannan fim mai amfani, ga shi aka zo aka yi Manyan Baki ko?
Da mutum biyar.
Manyan baƙi. Gaskiya ne.
Sai aka yi shi da mutum biyar sai ma'aikata. Saboda haka kuma darasin da yake ciki shine abin da nake so mutane su duba, ba wai ya aka yi aka yi abubuwan ba. Idan mun yi kuskure dama mu mutane ne, za mu iya yin haka. To amma idan mun zo da abin da kuka gamsu da shi, ko da abu ɗaya ne, to Allah ya mana uzuri. Fata na Allah ya sa akwai wata matsala da wani yake da ita ya ga makarinta a cikin wannan shiri. Shine manufar. Kuma ina fatan dai an dan samu nishaɗi ko ba ka ba?
An samu sosai kuwa.
Ya kamata a ce wato ainihin an dan samu an dan daddara.
An sha gudu. An ci an ƙara na zomo.
To alhamdulillah.
Manyan baƙi Israf, alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana alkhairi.
Muna godiya.
Manyan baki kenan, sai mun gan ku kuma manyan baki.